Ya ina ta kiran ka ne ka ki ɗaukan waya ne?
Yanzu ma fitowa ne, na gama shiri na, zan tafi wurin ɗaurin aure.
Mu je mana, kai fara zuwa. Mu je to, mu je, zo mu je. Ko dai ba nan ake daurin auren nan ba?
Ba Alhaji.
To na ga ba kowa ne.
To abin da na gani kenan.
Lafiya?
Daurin aure muka zo.
Wani irin patient ne, you cannot take any solution.
Har su ma 'yan sanda kar ka gaya.
Kai za ka zo ka dinga wa mutane maganar banza, maganar wofi.
Don't be stupid, my friend. You bloody idiot.
Kai ne
Kula da 'yar
Ni kake gaya wannan magana?
Nan fa gidan surukanka ne, bai kamata a ce kana ta korafi, kana ta cece kuce da ni.
Gidan surukai?
Let's exercise patience and see how this game will end now.
Lafiya na ganka a firgice haka?
Ta gudu ta bar gidansu saboda ba ta son a aura mata wanda iyayenta suka zaɓa mata.
Gashi dai ta nuna maka ba ta da tarbiyya, ka dage sai ka aure ta.
Ina fa son ta ne, ita ma kuma tana sona. Sannan gudun nan da ta yi saboda ni fa ta yi shi, ya kamata a ce ni ma na bada wani gudunmawan akai.
To kai ma gudun za ka yi ka bi ta?
Sha sha sha.
Sannan kuma malaman addinin Musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da isha karan sigari kara ɗaya kawai, to ya rage minti 1 a rayuwarsa.
Zo mu je ki raka ni police station in kai wannan algungumar. Wallahi duk inda 'yata take sai kin fito min da ita.
Me ya kawo maganar police station a gidan malam?
Wallahi ƙarya yake yi.
Lahi da hukunta ki zan yi.
Ji nake yi kamar in kashe kaina.
Ka tattaro min dukkan
Kafin na ci wannan jarabawa nake son Ubangiji
Sai na bi ta inda duk za a yi a fasa auren da wancan sai an yi.
To ki tabbata sai na ji wannan tukwanen a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa an rufe, kin ga na zama gawa kenan ko?
In ba zargi na kake ba, ya za a yi ka ce baka ma san inda nake zuwa aiki ba?
A social media sun zama karuwan gida kamar yadda kike ƙoƙarin mayar da kanki.
Wannan walakanci mutane da ba su san mutuncin mutane ba.
In ban da rainin hankali, ya ma za a yi a ce ba a san inda amarya take ba?
Ba na so a sanar mishi.
Dole sai ya sani.
Shut up, my friend. Who are you?
A taya mu da addu'a.
Wannan maganan banza ne.
Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki ba?
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema.
Maker Productions.
Duk zamantakewa auren da za a yi kowane iri ne, idan babu soyayya a cikinsa ba za a samu biyayyar Allah a cikinsa ba.
Baba, na san ka fi ni sanin zamanin nan, amma ni kuma na fi ka shige-shigen gidajen mata. Domin duk abin da yake faruwa a cikin gidajen auratayya na a zamantakewa yanzu, mun san abin da yake faruwa baba. Kamata ya baba ka daure ka yi wa Ma'aruf magana da kakkausan murya, ka ba shi umarni, to sai ya tsaya akan umarninka.
Ba zan takura masa ba. A ra'ayina ko ku mata ban yi muku auren dole ba. Ballantana shi namiji wanda ya mallaki hankalin kansa yake kuma da dama ya yi wa kansa abin da ya cancanta. Tsakanina da shi shawara ce kawai, amma zan yi magana da shi bisa shawara. Idan ya amince da auren Rabi'atu shikenan, amma ke ma ki kirawo shi ki ba shi shawara. Idan Allah sa ya amince da neman aurenta shikenan.
To, shikenan baba, duk yadda ka ce ai haka za a yi.
To akwai maganar tunanin da nake zan ba ku wani wuridi ku je ku riƙa yi.
To.
A safe ne da yamma.
To, Allah ya saka. A barka lafiya.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Hello? Gani a ƙofar gidanku fa. A'a, ki fito kawai, ina ƙofar gidan.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Ina za ki je baki gaya kowa ba?
Umma, wajen Ma'aruf zan je, yana ƙofar gida.
Ma'aruf kuma? Yanzu ke ba za ki bari a kashe wannan maganar ba sannan ki ba shi izini ya zo gidan nan?
Umma, ni fa Ma'aruf ne zaɓina, wancan kuma zaɓin kawo Sani ne, kin ga babu ruwana da shi kenan.
To ki dai bi a hankali. Wallahi kin san sharrin wannan mutumin. Idan ya ƙulla miki wani makircin, wallahi sai kin gwammace.
Umma, insha Allahu tarkonsa ba zai kama ni ba. Ke dai ki ci gaba da yi min addu'a.
To, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Ai ma Ma'aruf ne, Umma.
Au, har kin riga kin zaɓa?
Sai na dawo.
Ai na zaci zaki hana ta fita ne.
Abin da ya sa kika ga na
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannu da fitowa.
Sannu da zuwa, yaya.
Yawwa. Ya kike?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Zuciyata bata san kowa ba sai kai. Bilal ya daɗe yana bibiyata, amma ban bashi fuska ba, ballantana in bashi nambar wayata. Kai ne sanadiyan duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, kuma kai da ka bashi damar, kai ɗin kai nake so. Ko ana yin so dole ne?
A'a, ba a yin dole, amma sai dai ana duba cancanta. Shi kuma Bilal mutum ne wanda ya cancanci a so shi, saboda mutum ne wanda yake da kima sannan ya san ya kamata. Gashi nan babban likita, ɗan gidan babban dakta.
Ni ban gani ba, wanda ya kamata na so, shi nake so. Kaga yaya, idan har kai baka so na a cikin zuciyanka, to ka faɗa min sai in canza tunani.
To, yau kuma ni za a yi wa fushi? Dama kina fushi ne, Farisa? Kinga, ni fa ba ni na karzo min ba.
Rataya aka bani, kuma ratayan ma ban karɓa ba.
Na yi ƙoƙarin in dakatar da ita, amma sai na ga tana zumuɗi akan zuwa.
Malam Sani ne yake so ya zamar mana kaddara a gidan nan. Duk abin da yake so shi za a yi. Abin da baya so babu wanda ya isa yi.
Ai komai lokaci ne. Idan lokacinsa ya ƙare, to dole ya bar wani shi ma ya zo ya ci nashi lokacin.
To wallahi bai isa ba, ba za mu zuba ido muna kallon shi ba.
Ba yana takama da malam yana jin maganarsa ba? To muna nan da ɗansa zai zo ya daina jin maganarsa. Sai dai ya ji ta wani.
To me yasa ka nuna yadda ake yin ratayar? Ai sai ka bar wanda ya kisan ya yi dakon kayansa. Ka ga yaya, wannan maganar da muke yi yanzu ba tamu ba ne. Don a cikin mu a nan babu luza.
To, ki faɗa min menene yake faruwa a cikin gidan? Don na san tun da kika kira ni akwai wani abu.
Haka ne. Kawuna ya dage, lalle sai na aure wanda ba na so. Ni kuma na faɗa wa su Umma da antina cewa ba na son shi kuma ba zan aure shi ba. Sun je sun samu Abba, sun yi magana. Abba ya kira ni, ya yi mun magana, amma sai dai bai tambaye ni ko ina da wanda nake so ba. Na tabbatar da zai kira ni kuma zai tambaye ni, ni kuma zan faɗa masa kai nake so. Kaga kenan ka shirya.
To, na ji hanzarinki. Amma yanzu idan ya ƙara kiranki ya ce lalle lalle sai shi wancan ɗin zaki aura, ya za a yi?
Yaya, fata kake yi min in aure wanda bana so?
A'a, ba mummunan fata nake miki ba, kuma kin san ba zan miki wannan fatan ba. Amma kin san shi al'amarin rayuwa a ma'auni biyu ake sa shi. Imma abin da ake so, imma wanda ba a so. Duk wanda Allah ya ƙaddara da shi za a yi amfani.
Yaya, ni Allah bai kaddara mun wannan mutumin ya zama mijina ba. Ka je ka shirya. Insha Allahu kai zan aura.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema.
To, Allah ya sa, Allah kuma ya sanya alkhairi a ciki.
Amin summa amin. Yau ne tushen farin ciki na. Allah ya sa hakan ya tabbata a kaina har abada.
Allahumma amin.
Ai kuwa yaya, wallahi ba za mu bari ba, ma sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Ki ba hankali, Sani ba shi da kirki. Ya san hanyar makirci kala-kala. Yana takama da ya san Alƙur'ani sosai. Ya san kuma babu wanda ya isa ya ci mutuncin hafizin Alƙur'ani a cikin gidan nan.
Yaya, na tabbatar ba za ki taɓa bari in shiga uku ba. Ko me zai yi, saboda ke ce jigona a cikin gidan nan.
Gaskiya ne. Kin ga, biyo ni zo mu je.
Ban san ta wace hanya zan sauya wannan al'amarin ba, amma dai ina ganin ki bani ɗan ƙanƙanin lokaci zan yi tunani a kai.
Kai namiji kenan, ballantana ni mace. Amma fa ina da wata shawara guda ɗaya.
Ok, ki faɗe ta mana muji ko za ta yi aiki.
Kar fa ka ce min yarinya.
A'a, ai wannan ba lokacin wasa ba ne, lokacin warware matsala ne.
To ai ina ganin kawai ka turo iyayenka, domin shi ma ban bashi izini ba.
To, anya ko yin hakan bai saba shari'a ba?
Bai saba ba, ai shi ma ban bashi izini ba.
Na faɗa wa babanmu ɗazu, amma ina ganin yanzu ma idan na koma za mu zauna akan maganar, zan sake tuna masa. Amma kafin nan ya kamata a ce an sanna a gidanku.
To ai an san ka a gidanmu, kawai dai dokar gidan ne a haka, ba za ka iya yin wani abu ba sai ka nemi izini.
A to ai wannan dokar Allah ce. Ni ma kuma zan yi haka, zan sanar insha Allahu. Ina ganin idan mun gama duk abin da muke yi ya kamata in tafi gida. Dan ina son yin sallar magariba a gida.
Ni gaskiya ban gaji da ganin ka ba.
So kike wannan kawun nake zai same ni a nan kenan?
To ni ina ruwana, ya zo mana, ai ba tsoronsa nake ji ba.
Kinga, ki yi haƙuri. Mu bi komai a sannu a hankali, insha Allahu za mu cimma burinmu.
Hanyar Allah tana da yawa. Madara mai kama da nono. Tsananin
Amma dai abin da kuke shirin aiwatarwa ba daidai ba ne. Ba haka ake yi ba. Idan shi ya baka shawara, A matsayinka na mai ilimi fiye da shi, a matsayinka na babba, kamata ya yi ka duba ka tsaya ka gani yin hakan daidai ne ko kuma saɓanin hakan. Ba fa zai yi ka biyo Malam Sani ka dinga cizguna wa iyalinka ba.
Ai ba yadda ni ba, ni ma ina son in yi binciken nawa daban.
To na ji, amma ya kamata ka kira Farisa ka tambaye ta da ta faɗa maka da bakinta ko akwai wanda take so.
To na ji, ki kira Farisa sai na tambaye ta da bakinta na ji daga baki. Jiya Halima, amarya sarkin rigima.
Hanyar Allah ce.
Salamu alaikum Faiza.
Na'am Umma.
Wa har yanzu baki gama aikin ba ne?
Eh Umma, ban gama ba.
To me kike yi a cikin?
Dama gas ne ya ƙare sai na je na ɗoro.
Na wayata?
Tana ciki.
Ɗauko mu.
Magata.
Hello yaya?
Ma'aruf, yanzu kana ina?
Ga nan zan shiga gida.
To ka zo gidan nan, ina neman ka yanzu yanzu.
Lafiya?
Ai lafiyar ita ta sa na kirawo ka. Ka zo yanzu nan, ina jiran ka. Kar ka ɓata min lokaci.
Ok, to ga nan zuwa yanzu.
Yawwa. Ah, ki tashi Fa'iza, in aike ki. Ki je gidan su Rabi'a. Ki kirawo min ita.
Ma'anya tana nan kuwa? Kamar fa lokacin Islamiyya yayin yanzu.
To idan kin je gidan ba ta nan, ta tafi Islamiyya. Ki biya ta Islamiyyan ki ce wa malamin su mamanta na neman ta.
Hanyar Allah ce.
Sauri ki dawo.
Hanyar Allah ce.
Wa alaikis salam wa rahmatullah. Ina son na tambaye ki akan maganar ku da Bilal da aka ce ku sasanta. Shin kun sasanta kuwa? Ina tambayar ki kin shiru.
Abba, ni fa ban san shi ba kuma ban taɓa ganin shi ba. A ranar da ya haɗu da kawu Sani, ni ma a ranar na fara ganin shi. A gaskiya Abba, ni ba na san shi.
Farisa, gidansu mutanen kirki ne, kuma shi ma yaron an gaya mu mutumin kirki ne. Kin san haka?
Eh Abba, na sani. Kawai dai ni ba na san shi ne, kuma shi ma ya san hakan, shi yasa ya zagayo ya biyo ta hannun kawu Sani.
To shikenan, tashi ki je, zan neme ki, amma ina son ki sani. Duk macen da ta yi aure a gidan mutanen kirki, aka kuma dace shi wanda yake son ta ɗin shi ma mutumin kirki ne, za ta yi alfahari da irin 'ya'yan da za ta haifa da shi kuma za ta ji daɗin rayuwa. Akasin haka kuma za ta yi nadama. Kuma sanadiyar haka za ta samu 'ya'ya masu tarbiyya, masu kirki. Akasin haka kuma sanadiyar bijirewa hakan, in ba wasa ba sai ki nadama. Amma tashi ki tafi.
Wa alaikum assalam. Ma'aruf.
Yaya, me ke faruwa ne?
Ba wani abu ne dai, maganar yarinyar nan ne dai Rabi'a da malam ya kirawo ka akai.
To ai yaya, na faɗa masa. Maganar gaskiya ni akwai wacce nake so.
Wacce nake ganin yanzu ma shi malam ya kamata a ce je ya gana da iyayenta, don yanzu haka daga gidansu nake, kuma na mata alkawarin cewa zan turo iyayena.
Kai Ma'aruf, ka kiyayi duniya. Duniyar ta riga ta aka yi ta shawa tsaki, komai ya rikice ya haukace. Ai idan za ka yi aure yanzu, ka auri yar asali wacce aka san tushenta, aka san tsatsanta, aka san daga ina ta fito, saboda gudun abin da ka je ka zo. Ka je ka ɗauko mana wata can gaibu da bamu san daga ina take ba. Wannan yarinyar Rabi'atu mun san asalinta gaba da baya, mun san tushenta, mun san daga ina tsatsan kakan kakanninta suka fito. Don haka ita ce matar aurenka. Ai yanzu an daina ɗaukan abin da yake gefe kara da kiyashi.
Eh, haka ne, ni ma ina son in yi irin wannan auren. Amma kin san yaya, akwai ƙaddarar kowa da Allah ya riga da ya ɗora masa a rayuwa, wanda babu wanda zai iya tsallake wannan ƙaddarar. So ni yanzu a ganina mu yi haƙuri, ki yi haƙuri yaya, mu ga abin da Allah zai yi tukunna.
Salamu alaikum.
To, kaga dai na sa ta mata zo ga ta nan sun shiga ciki. Ai ba za ka sani in ji kunya ba dai ko?
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. Ke, zo nan. Ki ba ki da ladabi ne? Tukuna ba! Ya kuka yi da wannan yaron da ya zo wurinki?
Tun ranar da ya zo bai ƙara zuwa ba.
Ya daina zuwa ko kuma kin kore shi? Gaya mun gaskiya.
Shi ɗin dai ya daina zuwa.
To abin da nake so da ke shine, idan malam ya tambaye ki akan shi, ki sanar da shi cewa ɗan gidan manyan mutane ne. Kuma babansa mutumin arziki ne. Saboda haka ya kamata a yi komai a ƙare. Kin ji ko?
To kawu Sani.
Na koya muku ladabi amma gaba ɗaya hankalinku yana rawa ruwa kan fanka.
Ai ba za ka sani in ji kunya ba dai ko? Tunda yarinyar nan dai gata nan son kowa kin wanda ya rasa, ziza ce gata nan. Ba ɗan da zai ga wannan ire ce ba ta yi ba. Ba inda Allah ya rage ta. To me kake nema? Ga kyakkyawan asali. Ga ta 'yar manyan mutane. Ha?
Yaya, kin ga dai ni yanzu ba zai yiwu a ce na ɗauko abu biyu lokaci guda ba. Don ba zai yiwu a ce in aure 'yan mata biyu a lokaci ɗaya ba. To shi yasa na ga tun da na riga da na shiga can ɓangaren, nan kuma yanzu kike ƙoƙarin sa ni ciki. Sai ki yi haƙuri, mu yi haƙuri, ni na riga na bar wa komai wa Allah. Duk abin da Allah ya zaɓa min shine mafi alkhairi.
Shi kenan. Tun da ka ki ɗaukan shawara ta. Mu zuba mu gani.
Ya ina ta kiranka ne ka ki ɗaukan waya ne?
Yanzu ma fitowa ne na gama shiri na zan tafi gurin ɗaurin aure.
Mu je mana, kai fara zuwa. Mu je to, mu je, zo mu je. Ko dai ba nan ake ɗaurin auren nan ba.
Ba Alhaji.
To na ga ba kowa ne.
To abin da na gani kenan.
Lafiya?
Ɗaurin aure muka zo.
Wani irin patient ne, you cannot take any solution.
Har su ma 'yan sanda kar ka gaya.
Kai za ka zo ka dinga wa mutane maganar banza, maganar wofi.
Don't be stupid, my friend.
You bloody idiot.
Kai ne
Kula da 'yar
Ni kake gaya wannan magana?
Nan fa gidan surukanka ne, bai kamata a ce kana ta korafi kana ta cece kuce da ni.
Gidan surukai?
Let's exercise patience and see how this game will end now.
Lafiya na ganka a firgice haka?
Ta gudu ta bar gidansu saboda ba ta son a aura mata wanda iyayenta suka zaɓa mata.
Gashi dai ta nuna maka ba ta da tarbiyya, ka dage sai ka aure ta.
Ina fasanta ne, ita ma kuma tana sona. Sannan gudun nan da ta yi saboda ni fa ta yi shi, ya kamata a ce ni ma na ba da wani gudunmawan akai.
To kai ma gudun za ka yi ka bi ta?
Sha sha sha.
Sannan kuma malaman addinin Musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da ya sha karan sigari kara ɗaya kawai, to ya rage minti 1 a rayuwarsa.
Zo mu je ki raka ni police station in kai wannan algungumar. Wallahi duk inda 'yata take sai kin fito min da ita.
Me ya kawo maganar police station a gidan malam?
Wallahi ƙarya yake yi.
Lahi da hukunta ki zan yi.
Ji nake yi kamar in kashe kaina.
Ka tattaro min dukkan kuɗi na gaba ɗaya da na kashe.
Sai na bi ta inda duk za a yi a fasa auren da wancan sai an yi.
To ki tabbata sai na ji wannan tukwanen a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa a rufe, kin ga na zama gawa kenan ko?
In ba zargi na kake ba, ya za a yi ka ce baka ma san inda nake zuwa aiki ba?
A social media sun zama karuwan gida kamar yadda kike ƙoƙarin mayar da kanki.
Wannan walakancin mutane da ba su san mutuncin mutane ba.
In ban da rainin hankali, ya ma za a yi a ce ba a san inda amarya take ba?
Ba na so a sanar mishi.
Dole sai ya sani.
Shut up, my friend. Who are you?
A taya mu da addu'a.
Wannan maganan banza ne.
Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki ba?
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema.
Allah ya ba mu sa'a.
A'a yaya, kar ki ɗauki magana ta da zafi. Kin ga wancan na riga na koya mata suna, na riga na ɗauke ta na sata a cikin zuciyata. Ina son ta. Kuma yanzu adalci ya kamata in mata. Bai kamata a ce a irin wannan lokacin na guje ta ba. Ya kamata a ce in bi ta a hankali har zuwa lokacin da Allah zai aiwatar ikonsa. Idan Allah ya sa ban aure ta ba, abin da ba a fata kenan, to na yi miki alkawari insha Allahu alfarman Shehu Ibrahim zan zo gare ki.
Shikenan, ina sauraron ka, amma dai ina jaddada maka kar ka bari ka sake ka yi asaran wannan yarinya, domin idan ka rasa ta wallahi ka yi asara. Ka ji na gaya ma.
To yanzu na ji yaya. A taya ni da addu'a.
Ka da bani kuɗi ma? Kaga, ni fa ba kuɗinka nake so ba. Ni fa burina ka yi aure na har abada, ka auri 'yar manyan mutane mai kyakkyawan asali.
Na ji za a yi haka insha Allah. Ni zan wuce.
Ina za ka je kuma baka yi sallama da ita ba? Bari in kirawo ta ku yi sallama ko?
Haba yaya, in ce mata me kuma? Kar ku sa yarinya a cikin yanayin da babu mafita. Ta fara sona ne kuma ina da wacce nake so.
Ai shi kenan. Wallahi baka isa ka kai kuɗin nan wani gida ba. Gara dai mu a cikin dangin namu wani a ci. Rabi'atu! Rabi'a! Rabi! Kin ga sako ya ce a baki, sauri yake ana jiran shi. Wallahi shi ne ya ce in baki haƙuri, amma idan ya dawo zai zo ku gana.
Mm yaya, ba zan karɓa ba.
Ba za ki karɓa ba? Haba da Allah, ai ku sai kin karɓa. Tunda ai ba roƙo na kika yi ba ko ba roƙon shi kika yi ba. Ai ki ɗauki kuɗin ki je ki sha sha'anin ki, nan ma gidanku ne. Lakadan ba ajalan ba, ɗauki abinki. Amaryan Maharu.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Malam Sani, In ce dai baka manta da karatun da za mu yi yau bayan sallar isha ba?
Eh, ban manta ba. Dan Malam Guza ma ya kira ni yake tambaya ta, nace masa sai bayan sallar isha'i kamar yadda ka gaya min, dan ba za mu yi na sallar magariba ko?
Ƙwarai kuwa.
To na gaya masa gaskiya. Sannan kuma dama ina so in tambaye ka in ji ya kuka yi magana, ina aka tsaya akan maganar Farisa.
Malam Sani, maganar ƴarka Farisa mun samu zama da ita. Kuma mun zanta da ita sosai. Alal haƙiƙa abin da na fahimta, yarinyar nan ba ta son yaron nan Bilal sam.
Amma yaya, ai bai kamata a ce an zira mata ido ba, an ƙyale ta ta yi abin da take so. Kuma da tace ba ta son wancan yaron, yanzu wa take so?
To Malam Sani, ai kamar yadda ka sani, alkhalatu bi manzilatil ummi. Kanwar uwa ko yar uwa ai kuma matsayin uwa take. Haka kanin uba ko wan uba, wannan ai aikin ka ne. Da haka yana da kyau ka same ta, ka tambaye ta idan akwai wani da take ganin tana son sa, sai ta gabatar mana da shi mu duba halayya, ɗabi'u da mu'amalarsa kamar yadda shari'a ta tabbatar. In ya cancanta sai mu bashi.
Gaskiya ne, haka ne. Bari in je in same ta.
To ba komai Malam Sani, ai aikin ka ne, amma ka bi a hankali. Ba don komai saboda ka san yaron yau dole ne sai ka shiga yadda za ka yi masa nasiha, ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wa mau'izati hasana. Ka kira zuwa tafarkin Allah da kyakkyawan kira da kuma da ainihin fasaha cikin kiranta. Da haka duk da Allah yi ai yarka ce.
Ba komai yaya. Ina
Na gode masa. Ɗan uwa rabin jiki. Allah ya maka albarka Muhammad Sani. Allah ya saka gaji masu. Na gode. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: أوتي الرسول صلى الله عليه وسلم بصبي فبال على ثوبه، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء فأتبعه إياه.
Tunda mun nuna miki inda ki zauna. Amma kunnen ki ya ƙi kashi. Ki rufe idonki, kin ce ba kya san inda muke so ki zauna lafiya. To yanzu ina so ki kawo mana wanda kike so ki aura ki zauna da shi a matsayin mijin da za ki zauna da shi. Amma kar ya wuce gobe.
Haba Malam Sani, lafiya? Ko dai wani laifin muka yi maka?
A'a, babu wani laifi. Ko da yana ganin cewa kuna so ku ɗore mata gindi ne ta rinƙa yin abubuwan da ta ga dama. Kuma ba kwa son ku yi mata faɗa, ba kwa so ku ɗora ta akan layin daidai. Shi sa nake gaya mata wannan magana. Kuma abin da nake so in gaya miki shi ne, kar ya wuce gobe. Ki kawo mana shi gobe shi.
Ai dama tana da wanda take so, don ta faɗa mana.
Waye shi? Ok, to shi kenan. Dama kina ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗaɗɗaure mata gindi tana yin abubuwan da ba su da kyau a cikin gidan nan ko? To ki sani, mu ba za mu yarda ba. Ba za ki zo cikin gidanmu ki zo ki lalata mana yarinya, ki ɓata mana ta tarbiyya muna ji muna kallo ba. Kuma duk da ke da wanda yake ɗaure miki gindi, kowa shi a garin nan da cikin gidan nan, wallahi bai isa ba. Ya kamata ki sani. Ki kuma ina jiran ki gobe, kar ya wuce gobe. Na gaya miki.
San lafiya take kuwa? Kin ga, kawai kawai ki kira shi ya zo yanzu yanzun nan, ba ma sai gobe ba.
Hanyar Allah ce.
Ki bar masa saƙo. Ƙila wayarsa ne babu caji, da zarar ya kunna zai ga saƙon.
Na tura masa.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Lafiya lau.
Ka jira kawun namu, yanzu zai zo, yana magana da abbanmu ne.
Ok, ba damuwa, zan jira shi duk lokacin da ya gama.
To shikenan. In ka gama ɗin sai ka kira ta, sai ta fito ta same ka.
Ok, ba damuwa, zan kira.
Dama kai ne? Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai malam ba kyauta ba wallahi. Ya za ka zo ka cutar da ni da warin taba sigari? Me haka? Allah ya isa kaina da kai wallahi.
Ba wani haƙurin ka zan saurara. Abin da nake so da kai shine ka sani wannan ba ɗabi'a ba ce irin ta ɗa Bahaushe musulmi, ba ɗabi'a sa bace wannan ba. Kuma babu abin da ya ce da kai sai dai Allah ya shirye ka kuma Allah ya shirye ka yana da ba zan saurare ka ba dan labarin wuce kawai ka ba mutane.
Mara mutunci, mara tarbiya. Eh?
Ya ne? Da alamun kana cikin damuwa ko?
Abdallah, ina ɗaya daga cikin mutanen da ba a son haɗa zuri'a da su ne?
Kamar ya? Me yasa ka ce haka?
Dan Allah, dan Annabi, ni kawai gaskiya nake so ka faɗa min. Ina da wani hali, mummunan hali, ko kuma wani abin da nake aikata da mutane suke zagi na da shi a bayan idona wanda ban sani ba?
Gaskiya baka da shi. Hasali ma abin da na sani, mutane yabanka suke yi a bayan gidanka.
Shan sigari kaɗai da nake yi ya kai mutum ya sa ni a gaba ya ci min mutunci, ya zazzage ni saboda kawai neman auren wata mace?
Ma'aruf, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Fahimta fuska ce. Kowa da yanda ya ɗauki wanda yake shan sigari. Ba ma irin al'adarmu ta Hausawa. Wani daga lokacin da ya ganka ka kunna sigari, shi ne sanin na farko da yake sawa mutuncin mutum ya zube a idon al'umma. Wasu da sun gan shi yana shan sigari.
To ai na ga sigari ba kayan maye ba ne, ballantana a ce ina shaye-shaye. Sannan kuma sigari ba ta ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da cewa mutum yana neman mata, ballantana a ce ni mazinaci ne. Ya kamata a ce akwai wani abin daban da za a zage ni da shi ko a ci min mutunci da shi, ba wannan ba.
اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ɗan uwa rabin cikin wasa ne? Mu je masallaci ko?
Eh, ba magana zuwa masallacin ba tukune yanzu. Wannan yaron da yarinyar nan ta kawo gidan nan ta aura gaskiya bai dace da ita ba.
Subhanallah. Malam Sani, ta yaya ka gane ba mutumin kirki ba ne a kallo ɗaya tak?
Ba kallo ɗaya na gane ba mutumin da ya dace da ita ba. Yaro ne wanda baya jin magana. Ɗan taba ne. Dan ni na gan shi da ido na yana shan taba.
Ɗan taba a gidan nan nawa? Kuma shi ke neman auren ‘yata Farisa?
Ni ma abin ya bani mamaki. Saboda lallai mun haɗu da shi a shagon mai unguwa na bayan layi yana shan taba a wurin. Har sai da muka yi rigima da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babbar jarabawa ce. In ƙara samun sallah in muka da sai mu ci gaba da magana.
A'a yaya. Kamata ya mu gama maganan nan a kira kowa da kowa da ke cikin gidan nan su san yadda maganan nan take kafin mu je masallaci mu dawo. Sanin kanka ne ba ma dawowa da wuri sai bayan ƙarfe 10. Lokacin kuma da za mu dawo gaba ɗaya kowa gidan nan yayi bacci, saboda haka kowa ya fito a yi maganan nan a gaban kowa, ita ma yarinyar ta san halin da ake ciki, ta san cewa ba shi za ta aura ba, ita ma yarinyar ta san cewa wannan Bilal ɗin shi ne ya fi dacewa da ita, ɗan gidan dakta, ba wannan yaron ba.
Tabbas, dokta ya gaya min halin ɗansa Bilal mutumin kirki ne, kuma na tabbata dakta ba zai min ƙarya ba. Ba don komai ba a shari'a na sha gaya ma a karatunmu na ranar irsa ce al-mu'assar jijiya ce a barna su kalar zaren kalar yadin, tunda har babansa yana da kirki to Bilal mutumin kirki ne. Ina mafita ma Sani? Amma dan uwa rabin jiki, ai as-salatu imaduddin, mu je mu yi sallar da in muka dawo morewa rayuwa addini. Bari in muka dawo sai mu ci gaba da mu ainihin gidanka ne Baba Sani. Allah ya taimaka.
An bari iskan yara su ɓata mana tarbiyyar yara ba zai yi ba.
Amma fa Ma'aruf ka sani, shan sigari zai iya taɓa lafiyarka. Kuma addininka ma ya hore ka da ka kiyaye duk abin da zai iya taɓa lafiyarka. Sannan kuma addininka Ya hore ka da ka kare ko kuma ka kiyaye duk abin da zai iya taɓa mutuncinka. Saboda zai iya sa ka ka hasala nan gaba har ka dinga rasa ibadarka. Ina ga wannan shine kawai dalili. Kai, wai ko dai ka fara neman aure ne ban sani ba?
Wallahi wata yarinya ce na haɗu da ita. Ni ban ma ɗauki abin serious ba. Kawai ganin da na yi tana neman bijirewa 'yan gidansu a kaina. Shi yasa na ba da kai bori hau. Amma saboda wannan dalilin wai wani ɗan gidansu dan ya taɓa gani na so ɗaya ina shan sigari, ya sa ni a gaba ya ci min mutunci, ya zazzage ni. Kai abin ma ba daɗin jifa.
Ma'aruf, ka yi haƙuri. Haka ake neman aure a garin Bahaushe. Idan ka bibiya, wataƙila da akwai wani da yake son ya auri yarinyar ne, shi yasa suke taimaka haka daga ƙarshe kuma a zo a bata.
Wallahi kuma haka ne. Amma dai ka san ya cuci yarinyar nan? Tun ɗazu fa take ta ƙoƙarin kirana, na ƙi ɗagawa. To ban san me zan ce mata ba.
To amma ita ta san kai kana shan sigarin ne?
Gaskiya dai bata sani ba. Saboda ni ban taɓa faɗa mata ba, kuma na tabbata bata taɓa gani na ina sha ba. Sai dai akwai wani lokaci sau ɗaya lokacin da muka fara haɗuwa da ita, ina shan sigari ta taho. Tana tahowa kuma kafin ta ƙaraso na kashe sigari. So ban sani ba ko ta gani ne take denying ko kuma bata gani ba, wallahu ta'ala.
Amma gaskiya na so a ce ita ce ta san kana shan sigarin nan, ba su ba. Saboda a yanzu za su iya amfani da wannan damar don kawai su ga sun kawo ƙarshen ku da ita ko kuma sun shiga tsakanin. Amma kai kuma ka yi ƙoƙari mutumina ka burge ni ka nuna mata halacci don Allah duk rintsi kar ka rabu da ita.
Amma ka san me? Wallahi ba dan ka faɗa wannan maganar ba. Da na rabu da ita kenan. Sai in koma wajen yarinyar da yaya Amina take nema. Kawai wallahi.
Yaya Amina kuma? Wace yarinya?
Wai wannan Rabi'atu ce, yar gidan ta sallah.
Rabi'atu wai? To ai da ka je ma an yi da ita saboda Rabi'atu fa mutuniyar kirki ce kuma tana da hankali ga tarbiyya kai. Ai kawai ka je a yi da kai ma a nan mutumi. To me a ciki?
Khadija, ni fa 'yan social media suna matuƙar bani mamaki.
Yanzu me suka yi?
Wallahi ba san mutum ba fa, ba san meye halin mutum ba, amma sai su dinga maganganu har da zagi da tsinuwa akan mutum.
Haka halin su yake, kawai sai dai kai haƙuri.
Shi yasa na zaɓi wannan ɓangaren saboda in faɗakar da su.
Kin zama malamar su kenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Umma.
Ke, wane ne kika shigo mana da shi cikin gidan?
Umma, Ma'aruf ne, me ya faru?
Tambaye ki nake, wane ne shi?
Sunan shi Ma'aruf. Kuma mutumin kirki ne. Ranar da na je gidan su suna muka haɗu da shi. Yaron wata mata ya faɗa cikin rijiya. Mutumin nan bai duba matsayinsa ba ko kuma girmansa. Haka ya faka mota. Ya sauka ya shiga cikin gidan matan nan. Ya ciro yaron nan a cikin rijiya. Sannan kuma ya ɗauke su ya kai su asibiti. Sannan ya biya kuɗin asibitin har da taimako ya ba su kuɗin magani. Shi ne na yi bidiyon abin na ɗora a social media. Anti ma ta gani, ta ga bidiyon na nuna mata.
To, kawunki ya ce ba mutumin kirki ba ne ba, saboda haka ya kore shi.
Umma, ya kore shi?
Ke, ina za ki?
Zuwa zan yi in same shi, in gaya mishi mutumin kirki ne.
Saboda baki da kunya, kawun naki zaki je ki tsiye ko ya aka yi?
Umma, kawai a rabu da wannan kawo sanin, kawai a rabu da shi.
Umma, ba zai fa yiwu ba. Ba zai yiwu ya ce tilas sai na aure zaɓin shi ba. Ni ba na son wanda yake so. Me ya faɗa? Menene halayen nashi?
A'a, ni ba za ki ji a bakina ba. Ke ki jira idan ya dawo daga masallaci, na tabbatar zai kira ki, sai ya miki bayani da kansa.
Ai ba yanzu za su dawo daga masallacin ba. Saboda ɗazu ina jin su suna yin waya, bayan in sun idar da sallar isha za su zauna a yi karatu. Kuma kafin su dawo ma lokacin ƙarfe 10 ya yi.
Kun ga abin da nake so da ku, ku tashi ku je ku yi sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan na shiga uku, kawu Sani ya cuce ni.
Haba mamana, daman kin san shi mashayin taba ne, kika ba shi damar zuwa wannan gidan tarbiyya irin wannan.
Abba baya sha, kuma ban taɓa ganin sa yana sha ba, kuma babu wata alama da ta nuna yana sha.
To ga kawu kenan a zaune, kawu Sani. Shi ya gansa yana shan taba. Ko Sani, kai ka ce ka gan shi. Kuma na gaya muku cewa ni a gidan nan ba na son yin wani hukunci wanda babu tabbas a cikinsa.
Yaya?
Na'am.
Ka san ba zan yi ma ƙarya ba. Ni na gaya maka na gan shi da idona. Kuma ko da na gaya masa shi mashayin taba ne, ai bai musu ba.
Ina so a cikin ku, ba dan ban yadda da ɗan uwana rabin ciki Malam Sani, amma in samu tabbaci a cikin ku, a tabbatar mun cewa wannan saurayin naki yana shan taba. Duk alƙali mai hankali mutane biyu ke saurara kafin ya hukunci don ne muku adalci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku yi abin da ba ku da kokonto a kansa, kuma ku guje wa abin da kuke da kokonto a kansa. Ma'ana da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Amma
Ya ina ta kiran ka ne ka ki ɗaukan waya ne?
Yanzu ma fitowa ne, na gama shiri na zan tafi wurin ɗaurin aure.
Mu je mana, kai fara zuwa. Mu je to, mu je, zo mu je. Ko dai ba nan ake ɗaurin auren nan ba.
Ba Alhaji.
To na ga ba kowa ne.
To abin da na gani kenan.
Lafiya?
Ɗaurin aure muka zo.
Wani irin patient ne, you cannot take any solution.
Har su ma 'yan sanda kar ka gaya.
Kai za ka zo ka dinga wa mutane maganar banza, maganar wofi.
Don't be stupid, my friend. You bloody idiot.
Kai ne
Kula da 'yar
Ni kake gaya wannan magana?
Nan fa gidan surukanka ne, bai kamata a ce kana ta korafi kana ta cece kuce da ni.
Gidan surukai?
Let's exercise patience and see how this game will end now.
Lafiya na ganka a firgice haka?
Ta gudu ta bar gidansu saboda ba ta son a aura mata wanda iyayenta suka zaɓa mata.
Gashi dai ta nuna maka ba ta da tarbiyya, ka dage sai ka aure ta.
Ina fasanta ne, ita ma kuma tana sona. Sannan gudun nan da ta yi saboda ni fa ta yi shi, ya kamata a ce ni ma na ba da wani gudunmawan akai.
To kai ma gudun za ka yi ka bi ta?
Sha sha sha.
Sannan kuma malaman addinin Musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da ya sha karan sigari kara ɗaya kawai, to ya rage minti ɗaya a rayuwarsa.
Zo mu je ki raka ni police station in kai wannan algungumar. Wallahi duk inda 'yata take sai kin fito min da ita.
Me ya kawo maganar police station a gidan malam?
Wallahi ƙarya yake yi.
Lahi da hukunta ki zan yi.
Ji nake yi kamar in kashe kaina.
Ka tattaro min dukkan kuɗi na gaba ɗaya da na kashe.
Sai na bi ta inda duk za a yi a fasa auren da wancan sai an yi.
To ki tabbata sai na ji wannan tukwanen a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa a rufe, kin ga na zama gawa kenan ko?
In ba zargi na kake ba, ya za a yi ka ce baka ma san inda nake zuwa aiki ba?
A social media sun zama karuwan gida kamar yadda kike ƙoƙarin mayar da kanki.
Wannan walakanci mutane da ba su san mutuncin mutane ba.
In ban da rainin hankali, ya ma za a yi a ce ba a san inda amarya take ba?
Ba na so a sanar mishi.
Dole sai ya sani.
Shut up, my friend. Who are you?
A taya mu da addu'a.
Wannan maganan banza ne.
Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki ba?
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema.
Idan kuma ya tabbata zargi ne Malam Sani yake, to gaba ɗayan ku dai na baku kwana 3, kowa ya je ya ƙara tabbatar da cewar shin yana shan taba ko baya shan taba. Na sallami kowa, tashi ku tafi.
Yaya, ni fa wannan magana da nake gaya maka, ni na tabbatar dan na gani da idona. Kuma idan kana kokonto, ka tashi mutum ɗaya ka tura shi shafin mai anguwa, shi ka tambaye shi da wa muka yi rigima akan ya watsa min hayakin taba sigari, shi zai gaya maka.
Hansa, na gaya muku, na ba ku wannan aiki. Idan ta tambaye shi bai gaya mata gaskiya ba, na tabbata mutumin banza ne bai da kirki.
Ai yaya, bala ko ya gaya mata gaskiya ma dama mutum banza ne. Ni na gaya maka wannan maganar.
Yawwa.
To tun da haka ne Malam Sani, shi alƙali mai hankali mutane biyu ke saurara. Har kullum in muna karatu ina gaya ma cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ita hujja ana neman ta ne a wajen wanda yake da'awa kai kenan kuma kana da hujjar nan. Mu jira lokaci. Amma kuma rantsuwa wanda ya inkarin hujjanka kuma sai shari'a ta ce ya rantsi akan ba haka ba ne. Allah yana tare da mai gaskiya.
Yayi.
Allah ya samu dace.
Hanyar Allah ce.
Hello? Hello yaya? Yaya kana ina?
Ina gida mana.
Yaya, wai da gaske abin da aka zo aka faɗa min kana shan taba? Yaya na ji kayi shiru ka faɗa min ko sharri yayi maka.
Da gaske ne ina shan taba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, me yasa baka kasance a cikin mutanen kirki ba? Me yasa baka kasance a cikin mutanen da suke ɗaga darajarsu ba?
Ki kula ni domin ki ragen kunci. Iye rashin ki yana sa zuciya ɗaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki kula ni, oh ki riƙe ni, aye ki gwada ni ban zo gunki da wasa ba.
Ya ɗaga wayan ne?
Khadija ya ɗaga, kuma ya tabbatar min yana shan sigari. Khadija, me yasa na zama mara sa'a a cikin duniyan nan?
Ki daina faɗar haka.
Lissafina ya ƙwace. Na shiga tarkon da ba zan taɓa iya fita ba.
Kin ga, ki bar wannan maganan. Ki ma cire shi daga cikin zuciyarki.
Khadija, ta yaya zan cire shi daga cikin zuciyata bayan kin san ban taɓa saka son wani a cikin zuciyata ba in ba na Ma'aruf ba? Ta yaya kike ganin zan iya haƙura da soyayya da Ma'aruf?
Kin manta tsaron da kika yi wa mai shan taba? Wai har yau ke ce kike tunanin mai shan taba?
Khadija, na haƙura. Na haƙura. Na fara son shi ne ban san waye shi ba.
Ki duba ki gani, wataƙila ko akwai mafita. Ila ma wasa yake miki.
Khadija, ba wasa yake min ba. Tunda har shi ne ya faɗa min da bakin shi ya tabbatar min da yana shan taba.
Yaya kuka yi?
Ya tabbata yana shan taba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga kawai mu ɓoye wannan magana.
Ci, zai yi mu ɓoye maganar nan ba, saboda shi da kanshi ya tabbatar mana yana sha, kuma ko da a ce mun ɓoye maganar nan na tabbatar da kawu Sani sai ya binciko kuma ya zo wa da Abba shaidu.
Hanyar Allah ce.
Ya tabbata yana shan taba. Na ce mata mu yi ƙarya, ta ce ba za mu yi ƙarya ba. Yanda ya fito ya faɗa mana gaskiya, mu ma mu fito mu faɗi gaskiyan kawai.
Tabbas kuwa, dole sai dai ta haƙura da shi, don ba zan taɓa mara mata bayan ta auri mai shan taba ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah. Da na gan kun yi cirko-cirko haka, me yake faruwa ne a gida?
Ya tabbata yana shan taba, amma fa an ce mutumin kirki ne.
Haba amarya, ina kika ga mutumin kirki yana shan taba? Ai ita ce alama ta farko da ke nuna mutumin banza ne.
Ni fa ina ta faɗa maka, Ba lalle mashayin taba ya zama mutumin banza ba. Akwai ƙaddara, akwai masifa.
Ko ma ta ina mutum ya shiga wannan ƙaddarar ko wannan musifar, wallahi ba mu ba shi. Kuma wannan ƙaddarar ta raba mu da shi ko da ko mu ne muka haife shi.
Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi, kawai abin da za mu ci.
Amin.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Ah, to. Assalamu alaikum. Dadi, barka da wannan lokaci. Shirye-shirye alhamdulillah gashi nan ana ta yi. Ticket kawai nake jira. Insha Allah next week din zan taho kamar yadda muka yi da Mr. Jacob. To, shi kenan Abba. Amma ni Abba da zaka yadda? Da zan so a ɗaura auren in so kawai sai in taho honeymoon da ita England. A Daddy, 9 ne. Ka san da yake akwai practical. To shi kenan Daddy, zan yi yadda ka ce din. Wata 6 ai kamar yau ne. Ok, to, insha Allah Abba. Okay, to shi kenan Daddy, insha Allah za a yi haka. Gata. Sorry, kana ta kira na ina waya ne. Ya aka yi? Ok, to, ga nan zuwa.
Wa alaikum salam.
Anti, me yasa miki kike kuka? Da Allah anti, me yasa miki? Ban taɓa ganin kina kuka ba. Anti, magana nake ta yi miki, me yasa miki? To shikenan, bari na je na gaya wa su Umma.
Yau an min gori a gidan. Abbanku ya nuna mun ban isa ba. Yaya ta nuna mun ba ni na haife ku ba. Ba ni da hurumin da sun saka Farisa ta auri mashayin taba.
Anti, ki bar wannan maganar. Ta yaya za a ce za a yi wa mutum auren dole bayan sun san ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba?
Ba na so ki faɗa Farisa wannan magana, don na san zai sake tayar mata da hankali. Ki bari kawai har mu samu mafita.
Amma anti, barin maganar nan a tsakaninmu ba shi ne zai kawo mafita ba. Ni abin da na fuskanta shi ne ana so a yi mata auren dole ne, sai sa ake so a fitar da ke daga cikin wannan magana.
Idan muka yi shiru, muka shirya dalilin da zai sa a fasa auren, ya fi mu faɗa mata ta sake tayar da hankalinta.
Ita Umma duk abin da Abba ya faɗa shi ne daidai. Kuma ya sha faɗa mata ta daina yin biyayya akan abin da ya yi ba daidai ba. Shi ɗan Adam ai ajizi ne, kuma yana yin kuskure.
Dakata ki ji Khadija. Wancan lokacin da Farisa take tunani ta kawo solution, matsalar ba ta bace.
Kai anti, Ita ma fa tana da basira fiye da mu. Idan muka ce za mu yi shiru, ba lallai mu samu mafita cikin gaggawa ba. Ita kuma ta iya tunani irin wannan na gaggawa. Mu gwada mu gani, wataƙila mu samu abin da muke so.
Wannan ita ce matsalarta, wanda tunaninta ba zai kawo mata komai ba sai hauka. Ki shiru mai tunani don Allah, kin ji.
To shi kenan, ba zan faɗa mata ba.
Wallahi kin bani mamaki. Kin bani kunya wallahi tallahi. A ce kina neman ki bijire mahaifinki akan dora ki dai akan turba mai kyau, kike neman ki bijirce masa? Kawai akan wani dalilin wani saurayi kawai can da kika samu?
Umma, ina son Maruf, amma tun ranar da na fuskanci yana shan taba, tun ranar na haƙura da shi. Amma kuma Anti Halima ta faɗa min cewa mai shan taba ba fita daga musulunci yayi ba. Saɓo ne irin na kowa da yake yi, sannan kuma baya gusar da hankali.
Kin ga duk saɓon Allah saɓon Allah ne. Shi kuma wanda baya bin umarnin iyayensa, shi kuma meye shi?
Shikenan Umma, insha Allahu zan bi zaɓinku. Amma kuma Umma, ba na son Bilal. Dan Allah dan Annabi ku zaɓa min wani daban ba Bilal ba.
Shi ko zaki aura, dan shi ne zaɓin mu, shi muka ga ya dace mu haɗa ki da shi. Saboda kawai kuna Sofiya can Halima tana ɗora ku akan turba da ta rashin gaskiya, saboda kawai ku bi abin da take so, saboda ku bijirce mana.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya aka yi?
Wai ana sallama da ke a
Waye?
Kamar wannan Bilal ɗin don sun biyo.
Sai ki tashi aiki, ya zama dole ki zo. Kuma wallahi kar ki kuskura ko bakan magana ki gaya masa. Ya zama miki wajibi ki gaya masa duk abin da kika san zai daɗaɗa masa zuciyarsa. Kin ji na gaya miki.
Me yasa na ga Umma ba ta goyon bayan ki?
Ba ta goyon bayan Khadija. Khadija, me yake faruwa a cikin gidan nan a kwana biyun nan tsakanin Umma da Anti Halima?
Akwai abin da yake faruwa. Kawai anti ta ce kar na faɗa miki ne saboda ba za ki iya ɗaukan abin ba.
Anti Halima tana goyon bayana 100% gurin ganin an aura min wanda nake so. Amma kuma me yasa Umma take yi min haka?
Akan zancen aurenki ne.
Babu komai. Zan bi zaɓin nasu. Bari in je.
Tsaya. Haka za ki tafi wajen nashi ko hijabi ba za ki canza ba?
To me kike so in fita da shi? In zan fita sai na yi mishi kwalliya ne?
Kaga yarinyar nan kada ta fito kwafsa min dan Allah. Kaga wannan shine dama na ta ƙarshe a gurin yarinyar nan.
Karka da kai dai ba ka bani aiki ba, ka tsaya ka ga yadda zan maka aikin ka.
A'a, ai ina gaya maka ne saboda kada ka je ka yi min tsakiyar da babu ruwan da za a zo in kasa magance abin da zai faru nan gaba.
Na ce ka tsaya, in Allah da zan yi abin da zan baka mamaki.
Kadda ka tanka mata ko me za ta faɗa, dan na san za ta fito da shirin faɗar bugagen maganganu. Dan Allah ka tanka mata.
Faɗi abin da ya kawo ka, ka gama ka tafi.
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni. Wai me yasa Farisa a kowane lokaci kike son titsiye ni ne?
Idan fa akwai wanda kike so, to na tabbatar da cewa wallahi na fi shi. Ballantana na san babu kowa a gurin.
Ba a faɗa maka cewa ina da wanda nake so ba ne, ko kuma su waɗanda kake magana da su ba su faɗa maka cewa ina da saurayi ba? Ba maganan fiko fifiko ake magana ba. Malam, soyayya guda ɗaya ce. Ba a rarraba ta. Ni kuma ina da wanda nake so, ina da wanda na ba wannan san. Me yasa kake so ka rusa min farin ciki na?
Wanda kike so, Farisa, ɗan shaye-shaye ne. Kuma na tabbatar da cewa a cikin gidanku ba za a taɓa bari ki auri ɗan shaye-shaye ba. Idan ma akwai wanda kike so, to na tabbatar da cewa bai kai ni ba. Ballantana babu kowa. Kin ga kenan Bilal yana da sauran dama.
To idan kana mafarki cewa ni Farisa za ka aure ni, to ka farka. Domin kuwa na gaya wa duk mutanen da suke gidan nan cewa ni ba zan aure ka ba.
Bakin da baya ƙarya ya faɗa min cewa ba za ki taɓa auren wanda yake shan taba ba. Don haka ki ƙara fito da wani salon na gujewa rayuwa da ni.
Idan na kashe kaina, na gujewa aure.
Jahili shine kisan kai yake abin sha'awa a wurinsa, amma mai ilimi ba zai taɓa aikata haka ba. Saboda haka na san ke kanki ba za ki iya kashe kanki ba, ki nemo wata shawarar dai.
Haka kace? To idan har ban kashe kaina ba, zan kashe duk wani wanda yake da sa hannu a cikin raya aure na da ni da kai. In ya so na ƙarasa duk shekarun da zan yi a duniya a gidan yari.
Farisa, ba za ki iya kashe kanki ba. Ya za ki da aya Alƙur'ani da take cewa duk mutumin da ya kashe mumini mai ibada zai dawoma a cikin wutan jahannama?
Bilal, na yi maka magana. Na tsoratar da kai da maganganun da nake yi maka, amma ka ƙi fahimta na. Ka ƙi fahimtar cewa ni ba na son ka. To shikenan. Zan ci gaba da yi maka biyayya, zan ci gaba da fitowa a duk lokacin da ka zo cikin gidan nan, amma fa ka sani, duk abin da ya faru kai ne ka jawo. Kun tsaya kun yi ka gama? Ka gama in tafi?
Haba Farisa.
Kul, kul, kar ka sake. Ina magana da shi ka sako min baki, kar ka sake.
Farisa, samun lambarki.
Kar saka namban da na yi maka ya baka dama ko kuma ya sa ka yi tunanin cewa na janye daga ƙudurin da nake da shi a tsakanina da ni da kai.
To shikenan, ki yi haƙuri. Idan har kina ganin cewa ba za mu iya daidaitawa ba, da mu ci gaba da irin wannan abubuwan, na haƙura. Mu je.